Ce ƙul, faɗa musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in har kuna son Allah, to fattabi'uni, ku yi min biyayya, ku yi min mutaba'a. Malam, menene mutaba'a? Duk malamai sun haɗu akan ma'anar mutaba'a, an tafa'ala misla ma fa'ala alal wajhi allazi fa'ala. Ka kiyaye wannan, an tafa'ala misla ma fa'ala alal wajhi allazi fa'ala. Ɗaya daga cikin nan in baka yi ba, ta zama mutaba'a ba. Ka aikata irin yadda annabi ya aikata bisa yanayi da tsarin yadda ya aikata. Idan ka ɗauko tsarin ka kai a wajen yin ibadar, a wajen mu'amala, a wajen komai ma, to a nan wajen shine ake kiran ka kai bid'a, saboda ba kai alal wajhi allazi fa'ala ba, ba kai bisa yadda ya aikata ba. Malam, duk littafin da zaka duba da suke bayani akan mutaba, abin da suka ce kenan, an tafa'ala, ka aikata misla ma fa'ala, irin yadda annabi ya aikata, to kuma alal wajhi allazi fa'ala, bisa tsari, bisa kaifiyya, bisa kammiya da kaifiyya ta yadda annabi ya yi. Sallah irin yadda annabi ya zaka yi, azumi irin yadda annabi ya zaka yi, zakka, aikin haji, aure, zamantakewa da iyali, shine abin da ya tattaro da mu ko zamantakewa da iyalinka, a komai ka yi irin yadda annabi ya yi, to shine fa za ka tabbata kana son Allah. To shi ma Allah madaukakin sarki ya ce in kun yi wa annabi mutaba'a, yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ku. Ka ji falalar mutaba'a, ka ji falalar biyayya ga annabi. Wa yaghfir lakum dhunubakum, falala ta biyu, Allah sai ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahimun, dan shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan tausayi ne, mai kaiwa ƙarshe ne wajen gafara, mai kaiwa ƙarshe ne wajen tausayi da jin kai. Jama'a kun ji fa sharaɗin soyayya ga Allah mutaba'a, shine a yi annabi biyayya, an gane, a aiwatar da abin da annabi ya aiwatar bisa tsari da yanayin yadda annabi ya yi, to kai wa annabi mutaba'a. To a nan alamar kana son Allah kenan. To shi kuma Allah zai so ka shi ma, sannan zai gafarta maka, ya tabbatar mana da cewa shi gafurur rahimun ne. Wa huwa huna, a nan ku kalla, rabadallahu muhabbatahu al'uzma, Allah ya kulla sansa mai girma, dan san Allah so ne mai girma. Allah ya haɗa sansa mai girma bittiba'i nabihi, da bin annabinsa. Faman za'ama, wanda diyariya mahabbatallahi, soyayyar Allah, walam yattabi' rasulullah, sannan bai ba annabi ba, fa huwa kadhibun fi da'awahu, makareci ne a dawarsa. Malam, ta haka ake kunyata wanda yake da'awar annabi kawai. Ta ina zai kunyata, malam? A wajen biyayya. Ya ce yana son annabi shi, amma da baki ne, da baki ne kawai, a wajen aiki an gagare yi. An gane, a ga kana aikata abin da annabi ya aikata 100%, alama kana son annabi kenan. Yanzu yan da'awa su suka yawa, su suka yawa yanzu a soyayyar annabi. Kullun malam yadda yi wasalan li Laila, amma ya ce wa Laila la taqirru lahu bi zaka. Wa kullun yadda yi wasalan li Laila, kowa yana cewa ya samu shiga wajen Laila, amma wa Laila la taqirru lahu bi zaka, ita kuma tana cewa ko kadan baka samu shiga wajena ba, dan baka biyo hanyar ba. Kowa yana da'awar yana son Allah, kowa yana da'awar yana son annabin Allah, amma ina da an zo an kwankwasa, da an zo an ga ina alamar kana so, sai a ga babu, sai a ga babu, saboda babin annabi. Jama'a, yanzu gwagwarmayar da ake ta fama kenan a ƙasar nan, an gane ko? Eh, alama ce kuma tashin alkiyama, sai dai a baki kawai, amma a aikace babu. Wa man ittaba annabiyya, kai duk wanda ya bi annabi, nala mahabbatallahi, kaji ba ai haka tace, zai samu soyayyar Allah, wa gufranahu, zai samu gafarar Allah. Karan garan samun wasalinka, kana dan yin wasali ko? Kai malam ya ce bal bar wannan zancen, gaya ma wani sabo. Amara Allahu ibadahu, Allah ya umarci bayinsa an ya akhudhu, sirki an rasulillahi, daga annabinsu, kullama amara, duk abin da ya umarce su, haka Allah ya umarni. Duk abin da annabi ya umarni a kansa an ce mu bi, matuƙar ya tabbata, shine sharadi kuma da magabata suka tabbatar. An gane ko? Idan zaka ga umarnin annabi da yawa, dan duk abin da suka zo a cikin hadisan annabi za a ga umarni ne da hani ko? To wanda ya tabbata wajibi ne mu bi shi. Allah ya umarni da ayi da shi. Wayantahu, Allah ya yi umarni da bayi su hannu an kulle ma naha, akan duk abin da ya hana.
Inda Allah ya ce yake cewa minkum, an gane, wa ma atakumur rasulu, inda Allah yake cewa duk abin da annabi ya zo muku da shi fa khuduhu, ku riƙa, wa ma nahakum anhu, abin da duk annabi ya hane ku, fantahu, ku hanu, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Shine, an gane, bin abin da Allah annabi ya umarni da shi, hannuwa daga abin da annabi ya hannu shine tsoron Allah. Yasa a ƙarshe ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha shadidul iqabi, haƙiƙa Allah mai tsananin akuba ne ga wanda bai bi shi ba, ga wanda bai ji tsoron Allah ba, ga wanda bai bi umarnin annabi ba, ga wanda bai hannu daga abin da annabi ya hannu ba. Summa hazzarahum, sannan Allah ya tsawatar, ya tsoratar da bayi min mukhalafati amrihi, a kiyayi saba umarnin annabi. Da Allah ya ce lalle mu ba annabi, mu bi umarninsa, sai kuma ya tsawatar da mu mu kiyayi saba wa annabi. Faqala, sai Allah ya ce falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba umarnin annabi su kiyayi kansu, an tusibahum fitnatun, domin fitina za ta same su idan suka saba wa annabi, aw yusibahum azabun alimun, ko azaba mai raɗaɗi, azaba mai raɗaɗi ta same su. Kaji bala'i, kaji masifa, an gane da kyau ko? Kaji bala'i, kaji masifar da Allah madaukakin sarki ya ce da take jawo wa wanda duk ya saba umarnin annabi zai gama da fitina. Me ya fitina kuwa? An gane, shine bid'a. Malamai sun fassara fitina bid'a kenan, bata kenan, zai bata ne duk wanda bai ba annabi zai bata. Kana bata kuwa malam, shikenan, an gane. Saboda ka saba wa annabi fitina ce, ma'anar fitina bata ne, an gane. Tun a duniya mutum za ga yana make-make, yana kame-kame, ina fatan an gane ko, ya faɗi, ya darje, ya ainihin me, an gane, ya ainihin sulaɓe, a lahira kuma zai game da azaba mai radadi.